Obasanjo ba shi ne ya saka state emergency a Plateau ba, har Dariye aka dakatar da shi na wata 6. Bayan haka aka zo daga baya a zamanin Buhari yanzu aka ɗaure shi. Bayan an ɗaure shi kuma, yanzu Buhari ya zo ya sake shi. Very unfortunate, very unfortunate. Aka wanke su da shi da Jolly Nyame. Suka yi amfani da kujeransu, ɗinsu na Kiristoci, suka cutar da Musulunci, suka cutar da Musulmai. EFCC ta yi aiki a kansu, aka kai su High Court. Daga High Court aka je Court of Appeal, daga Court of Appeal aka je Supreme Court. Supreme Court ta yi menene, convicting ɗinsu, ta yi convicting ɗinsu. Yau a ruwan sanyi musulmi shugaban ƙasa ya zo ya yi releasing ɗinsu, ya sake su. Kuma naku ɗan Arewa, ba ruwansa da waɗanda suka kashe, ba ruwansa da suka cutar, ba ruwansa da addininsa da aka cutar, ya zo ya sake su free free. Kuma kana iddayin a lokacin, at the same time, cewa kana fighting in corruption. Why is the fight of corruption? What sort of fight of corruption? Kana ƙara corruption, kana ce kana war against in corruption, kana ƙara corruption. Yanzu wannan wani sako ka isar da alƙalan ƙasar nan, wadda a wannan case suka ƙi karɓan cin hanci, suka ƙi rashawa, suka yi hukunci tsakani da Allah? Kotu abin ta tabbatar da abin da kotu ta ƙasa ta yi, Supreme Court suka je suka tabbatar, amma yau ka zo ka sake su. Kaga in aka samu wani mai raunin zuciya, zai iya cewa ma ni da na karbi biliyoyi na ma na sake su, ko ba ka dai faɗa ba? Ya gama komai, ya tafi aikin banza. Kamar ɗan sanda ne ya je yana bakin hanya, yana a road block, wani ya zo da kaya, mummunan kaya, ya ba cin hanci na 100,000, ya ƙi karɓa, ya kawo ofis kuma zuwa karɓi 100,000 a sake su. Ya zai ji wannan ɗan sandan? Wannan shi ne abin da Buhari ya yi, shi ne abin da Buhari ya yi. Wannan ita ce matsalan ƙasar nan. Ba mu da shugabanni, ba mu da shugabanni, shi ne kawai. Ana gini suna rushewa, ana gini suna rushewa. Yanzu jiya na yi muku a karatun jiya, na gaya muku, nake ce muku wannan wanda ake ce masa Inusa Haruna Yellow, ya je Bayelsa cirani, ya samu yarinya Kirista, she was about 14 or 15 years, ta yadda za ta musulunta, ya zo da ita Kano, kasansa, jiharsa, garin Musulunci, a kan ta musulunta aure ta, ta musulunta aure ta. Fadar Kano tana sani, da gwamnatin Kano a lokacin suna sani. Aka ɗauke shi, aka yi handing over da shi zuwa ga Bayelsa, aka je aka ɗaure shekara 25. Yanzu ya ci wajen shekara 5, amma Buhari bai masa afuwa ba. Amma ga barayi da suka ci biliyoyi, suka kashe mutane, su Dariye, suka saci kudin, suka kashe mutane, suka tada fitina, an sake su free. Ka gaya mai ina kishi yake? Ina kishi?